Ai 'ya'ya ne na al'umma. Bayan al'umma kuma akwai waɗanda suke 'yan uwa na jini, wanda 'ya'yansu ne kai tsaye za su ci gadonsu, su ma za su ci gadonsu. To ba wanda cikin 'yan uwa za a tara masa 'ya'ya ce gaba ɗaya 'ya'yan ba zai yiwu ba. Kuma gata ne yanzu a ce an ɗauki ɗaya an kai shi gidan wani, an ɗauki ɗaya an kai shi gidan wani, ko kuma a ce suna gidan amma wani ne zai kula da kuɗin makarantar wani, wani ne zai kula da kuɗin makarantar wanci, wanda da malam ne shi kaɗai yake yi. Haka ne ko? To idan ka ɗauki sauran mu'amaloli kuma da karantarwa da malam yake, yana karantarwa a nan, yana karantarwa a can, yana karantarwa a can, ko ba haka bane? Wurare daban-daban. Haka ce ina malam yake karantarwa, sai ka gama lissafi sai wani zai iya faɗa maka inda kuma baka sanya a cikin lissafin, banda sauran kuma makarantu da abubuwa. Shi yasa al-Imam al-Hasan al-Basri ya riƙi wannan magana da kyau, yace lallai mutuwar malamai a cikin al'umma thulmatun fil islam la yasudduha shay'un makhtalafa al-layl wan nahar. Lallai mutuwar malamai wata kafa ce da ba za ta kusu ba, shikenan kawai sai dai a yi haƙuri a yi iyayen da aka yi. Kuma ko an ce yanzu ga wani ya zo zai zauna a kujera kamar yadda kaddara ta same mu, baka isa dai ka ba da ilimin da malam yake bayarwa. Yana da wahala, sai dai mu zo mu haɗu don mu samu ladan zuwa. Allah ya kare mu. Mutuwa, lallai mutuwa wata aba ce mai zafi. Cikin ta'aziyar mu, innal aina tadma. Lallai in ka rasa mutum masoyinka, musamman wanda yake ɗora ka ga hanyar Allah, to dole za ka zubar da hawaye. Kuma wal qalba tahzan, dole zuciyarka za ta yi bakin ciki. Amma duk da haka, wala naqulu illa ma yurdi rabba, babu abin da za mu buɗi baki mu faɗi face abin da zai yarda da Ubangijinmu, ya zama mun faɗi kalma kuma kalmar haka Allah yake so. Shine tunda musiba ta same mu sai mu ce inna lillahi inna ilaihi raji'un. Haka Allah madaukakin sarki yake so. Kuma idan musiba ta same ka sai ka faɗi wannan kalma, to yadda kalmar Allah yana son ta, kuma kai ma Allah zai so ka haka. Allah yana son kalmar da ka faɗa, to kai ma kuma sai ya so ka saboda ka faɗa kalmar da yake so ka faɗa. Shi yasa Allah ya jera wasu ayoyi kusan guda uku na jarrabawa a cikin Suratul Baqara, cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah ce ya ku al'umma, wala nabluwannakum, haqiqa za mu jarrabe ku bi shay'in, da wani abu baka san abun ba, ta yi kana tsammani ta dama sai ya fito ta hagu, ko ta gaba ya zo ta baya, ko ta sama ya kullo ta ƙasa. Min al-khawfi, na tsoro, abin da zai zo ta da hankalin al'umma. Allah ya ce za mu iya jarraban ku da shi, kamar wannan rashin lafiya. Kaga ai Allah ne ya ga abin min al-khawfi wal ju'i, da kuma yunwa Allah zai jarrabe ku da ita, wa naqsin min al-amwali, da tawayar dukiya, wal anfusi, da rayuka, wa thamarat, da 'ya'yan itace. Amma sai Allah ya ce wa bashir sabirin, ko kayi albishir ma masu haƙuri, wanda musiba ta same ka sai kai haƙuri, da ka tashi yin kalma kuma sai ka faɗi irin kalmar da Allah yake so, to Allah madaukakin sarki ya ce a yi maka albishir. Alladhina idza asabatuhum musibatun, waɗanda in musiba ta shafe su, qalu, sukan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama Allah ne ya halice mu, ko ba haka bane? Lokacin da Allah ya halice mu muka fito duniya, ba wanda ya fito da riga, ba wanda ya fito da kuɗin kashewa, ba wanda ya fito da gida, ba komai haka ka fito. Amma tun daga can Allah ya rubuta ma duk abin da za ka samu, kuma ya rubuta ma ajalinka. To in ka zo duniyar sai ka samu duk abin da za ka samu, sannan ka koma zuwa ga Ubangiji. Kuma sai kwananka ya ƙare sannan ka koma zuwa ga Ubangiji. Ya ce to ka gane, Idan musiba ta same ka, ka sani dama tun can duk abin da ka rasa ɗin dama ba a halicce ka da shi ba. Kuma bayan ka rasa a can gaba kuma za ka je ka haɗu da Ubangiji. To in kana haƙuri kana faɗin wannan kalma ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai Allah ce masu faɗin wannan kalma ulaika alaihim salawatun min rabbi, akwai wani tanadi da Allah ya musu na jin kai da rahama, kuma ulaika humul muhtaduna, su ne shiryayyu waɗanda suke kan tafarkin da Allah yake so. Saboda haka ita wannan mutuwa, wasu malamai suna cewa al-mautu babun wa kullun nasi dakhilu. Mutuwa wata ƙofa ce, kuma babu wanda zai rayu a duniya face sai ya bi wannan ƙofa, babu makawa. Ko kana so ko ba ka so sai ka bi wannan ƙofa, saboda ba kai kake kashe kanka ba. Da mutum shi yake zara ran kanshi, to da sai a ce in ya ga dama ba zai mutu ba. Amma mala'ika aka wakilta musamman, qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Duk kafin a halicci duniya an halicci mala'ika, yana nan aikinsa kenan, yana kewayawa cikin al'umma da shi da rundunarsa, wanda kwanansa ya kare sai ya ɗauka. Kuma ya tabbata a hadisi, duk ran da duk halittar da take numfashi, to mala'ikan zare ran nan a kullum daga fitowar rana ya faɗi sai ya shafa kanka sama da 10, sama da sau 10. In kan ya nuna sai ya ce, in bai nuna ba to zai yana nan gobe ma zai dawo, haka har kwanan ka ya kare. Shi ne Allah ce ya riga ya shirya dama, ya wakilta mala'ika, kaga babu gurin gudu. Kuma Allah ya tabbatar da cewa aina ma takunu cikin suratul nisa yudrikumul maut, duk inda kake to mutuwa za ta je ta riske ka, ita take neman ka, ba wai kai ne za ka kai kanka gurin ta ba. Duk inda kake za ta je ta neme ka. Kuma Allah ce walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kana cikin ginin da aka aminta shi, wanda duniya na aminta gini wani in ka harba ko da bindiga ba zai shiga ba, kaga mutum ya samu kariya ke. Wani abun ko bom aka abu nan sai dai tashi da ginin, amma kai kana ciki. To ko kana cikin irin wannan, Allah ce ba za ka iya guje ma mutuwa ba, dole mutuwar za ta same ka. Kuma Allah ya ƙara faɗi cewa kul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, kaga shi yake nuna mutuwar ita za ta je ta same ka. Kamar yadda cikin suratul Ahzabi Allah ya faɗa a ce ya faɗi ya ce a faɗa wa munafukai qul lan yanfa'akumul firaru in farartum min al-maut aw al-qatl wa idan la tumatta'una illa qalila. Allah ya ce a gaya wa munafukai cewa fa gujewa da suke ƙoƙarin su yi wa mutuwa, ko kuma suna gujewa kar su fita yaƙi a gwabza a kashe su, to wannan ba zai amfana da su ba, dole za su bar duniya. Rayuwar ɗan kaɗan ce, kuma in sun ko za a mai da su zuwa ga ubangijinsu. Idan la tumatta'una illa qalila, za ku yi rayuwa kaɗan, za kuma ku koma zuwa ga Ubangijinku. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi cewa a gaya wa munafukai. To kaga kenan duk wanda ya mutu dole za a shiga damuwa, za a yi baƙin ciki, amma abu na farko shine mu maida al'amarinmu zuwa ga Allah. Abu na biyu shine kuma mu ci gaba da roƙa musu addu'a, mu ci gaba da yi musu addu'a, mu roƙa musu Allah gafara da yafiya, da kuma aikinsu da suka yi masu kyau Allah ya ninninka musu lada da namu gaba ɗaya. Inda kuma suka yi kuskure a ci gaba da roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yafe musu. To wannan shine abin da mamaci yake buƙata. Bayan wannan, in ya yiwu, idan mutum yana da naira 10 ko 5, zai iya ɗauka ya yi sadaka da shi, ya ce Allah ya kai ladan a wani, to wannan ma yakan amfanar da shi. To ana nuna mana lokaci ya yi, kuma takardar da muka rubuto na ga kamar ba mu wuce rabinta ba. Ina ga ko za mu iya ɗaga aya a nan, sai in Allah ya kai mutum da gobe akwai karatu sai mu zo mu karasa. Allah ya sa mu karasa da sauran lokaci sai mu ci gaba da karatu.
Kuma mun karasa ta lokaci yayi, sai mu hakura sati mai zuwa sai mu zo mu ci gaba da karatu a daidai inda malam ya tsaya. Za mu daga aya a nan. Muna fatan Allah ya ƙara mana haƙuri bisa wannan jarrabawa da ya mana, kuma Allah ya ba mu ladan malam, Allah kar ya jarrabe mu bayan ya mutu. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.